A safiyar ranar Talata ne ɗaruruwan mutane suka fita a kan titi tare da rufe shi domin nuna rashin jin daɗinsu a kan yadda 'yan ta'addan daji suka addabi yankinsu. Zanga-zangar ta faru ne a garin 'Yar Goje da ke ƙaramar hukumar Kankara a jihar Katsina, inda suka koka a kan yadda jama'an ƙauyukan sama da 40 suke gudun hijira zuwa yankunan 'Yar Goje da kuma Birdigau a ƙaramar hukumar Kankara. Katsina Post ta ruwaito cewa ko a daren jiya Litinin ma 'yan ta'adda sun kai farmaki tare da kashe kimanin mutane huɗu ta hanyar ƙona su a cikin gidajensu. A satin da ya gabata ma dai, gwamnatin jihar Katsina ɗin ta kai tawaga ta musamman zuwa 'Yar Goje domin jajantawa mutanen da ke gudun hijira a yankin. Rundunar Sojin Najeriya ta bayyana cewa sojoji ba su da sha'awar kawo ƙarshen dimokuraɗiyya a Najeriya, inda suka tabbatar da cewa dimokuraɗiyyar ta zo ne domin dawwama. A ranar Talata ne babban hafsan sojin Najeriya Laftanar General Taoreed Lagbaja ya bayyana haka a Abuja a sa'ilin da yake ayyana buɗe wani taro na ƙarawa juna sani a sashen sakataren sojoji na shalkwatar sojin Najeriya da aka shirya. Taoreed Lagbaja ya jaddada cewa sojin Najeriya za su ci gaba da kare tsarin dimokuraɗiyyar Najeriya, kuma babu wani dalili da zai sa su yi tunanin dakatar da shi. A dangane da jawabinsa, rundunar sojin Najeriya za ta ci gaba da kasancewa wakiliyar dimokuraɗiyya, inda ya ƙara faɗin cewa aikin zaɓaɓɓun shugabanni su ne su yi mulki, yayin da soji kuma take aikinta kamar yadda tsarin mulki ya tanadar. Ma'aikatar Lafiya ta Jihar Benue ta kafa wata cibiyar aiki na gaggawa na lafiya mai sassa da yawa domin yaƙar zazzaɓin Lassa a jihar. Kafa cibiyar aikin gaggawar ya zama wajibi a cikin jihar bayan da jihar ta samu matsalar zazzaɓi da ake zargi na Lassa ne guda 725, yayin da kuma yawan mutanen da suka mutu sakamakon ciwon ya kai 13. A ranar Talata ne Kwamishinan Lafiya na jihar Dr. Yamar Otise ya bayyana haka yayin da yake jawabi ga manema labarai a birnin Makurdi, inda ya ce an samar da cibiyar ne biyo bayan binciken da aka yi wanda aka gano cewa jihar tana cikin matuƙar hatsari na samun ƙaruwar yaɗuwar zazzaɓin Lassa a ciki da ma wajenta. Otise ya bayyana cewa a rahotannin yanayin yaɗuwar ciwon na jihar ya nuna cewa 1 ga watan Nuwamba shekara ta 2023 zuwa 2 ga watan Maris shekara ta 2024 an samu rashin lafiya guda 725 wanda ake zargi na zazzaɓin Lassa ne, sannan an tabbatar da guda 55, yayin da mutane guda 13 kuma suka mutu daga ciwon. Kotun Ƙolin Amurka ta daƙile yunƙurin da wasu jihohi suke yi na haramtawa Donald Trump tsayawa takarar kujerar shugaban ƙasar Amurka. A yayin yanke hukuncin, alƙalan kotun sun zartar da hukuncin kai tsaye a kan jihar Colorado da ta haramta wa Donald Trump tsayawa takarar sakamakon zarginsa da suke yi na samun hannu a kan harin da aka kai na ginin Majalisar Dokokin Amurka a ranar 6 ga watan Janairun shekara ta 2021. Bayan jihar Colorado, hukuncin ya kuma shafi dukkanin sauran jihohi da suka tunkari kotun da ire-iren ƙuduri akan Trump. Kotun ta zartar da hukuncin cewa majalisar ce kawai take da ikon haramta masa takara ba jihohi ba. Hakan ya biyo bayan cewa Donald Trump ɗin na da damar tsayawa takarar zaɓe na fitar da gwani a jihar a ranar Talata. A jiya ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Abia Warriors ta yi tattaki har zuwa filin wasa na Sani Abacha da ke birnin Kano, inda ta lallasa mai masaukin baƙi na ƙungiyar Kano Pillars da ci 1 mai ban haushi a wasa guda 23 na kakar wasan Firimiya na ƙwallon ƙafa na Najeriya a shekarar ta 2023 zuwa shekara ta 2024. Ƙungiyar ta Kano Pillars ɗin ta samu rashin galaba bayan da Daniel Ije na ƙungiyar Abia Warriors ya jefa mata ƙwallo a cikin raga da minti 78 da fara wasan. Haka ne ya baiwa ƙungiyar nasarar cin wasanni guda 10 a cikin kakar wasanni. Wannan ne karo na farko da ƙungiyar Abia Warriors ɗin ta taɓa samun nasara akan ƙungiyar Kano Pillars a filin wasan Sani Abacha.